Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Abdul yake cewa haba Ummi karki mun baki mana, ya miƙe tsaye ya fice yana dariya. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Asim da rana ya sauka a Sokoto, kai tsaye gidansu ya nufa, duk da bai so sake dawowa garin ba tare da an canza masa gida ba. Sai dai matsalar har yanzu ba a sami yadda suke so ba. Mama ta yi mamakin ganinsa sosai tunda bai kira ta ya faɗa mata zai zo ba, balle ya tadar masa wani abu. Wannan zuwa haka ba waya, gashi kuma komai ba tanadar maka ba. Ba komai, ni ma zuwan ya kama ni ne kawai. To Allah ya sa dai lafiya. Lafiya ƙalau. Na ji an ce Naira tana garin nan, shi yasa na zo don zan maida aure na ne. Mama ta dafa ƙirji. Aurenka Asim, kai kan me ya kai ka? Allah ya raba ka da ƙaddara. Kin san tana da ciki fa na sake ta. Ni gaskiya yanzu so nake na maida ta. Amma Asim kana ganin zaka iya tunkarar gidansu yanzu ka ce zaka maida aurenta? Mahaifinta ai sai ya yanka namanka da wannan fitinanniyar ƙanwar tata. Kuma menene dai sai na je gidan, ai yanzu bai isa ya wulaƙanta ni ba, dan na fi ƙarfinsa wallahi. Tattaunawa su so mai kan maganar aurensu da Mariya da irin abubuwan da ya shirya, sannan ya bijiro mata da maganar samun gida. A nan take labarta masa an samu wani Abdullahi Radio Road, amma wai har miliyan 3. Ita gani take kamar yayi tsada. Waɗannan da ake samu kusa kuma duk ba su son unguwa. Kar hakan ya dame ki, in dai gidan yayi miki zan iya biyan kuɗi a sa komai saboda ku sai ku koma. Yanzu kana da miliyan 3 na gidanmu akwai su. Zinari fa nake siyarwa. Kin san kuɗin da muke samu kuwa? Allah ya ƙara arziki. Ai haka nake so. Sai ka samu kwananka na malam ku yi magana da shi, ya san inda yake gidan yake. Haka suka wani suna fira, sallah ce kawai ke tashin sa, sai da aka yi magariba sannan ya shiga ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Tufafi ya saka turare ya shigo ɗakin ta. Mama ni zan je wani guri da abokina, sai gobe za mu dawo. To Allah ya tsare hanya. Ya sa kai ya fice sai ƙamshin turare yake. Bai daɗe da fita ba aka aiko ana yi ma Hajara sallama. Je ka ce tana nan zuwa. Sai Hajara ta tashi ta ɗauki kayan kwalliyar ta gyara fuskarta sannan ta saka hijabinta ta fice. Bayan fitarta, mama ta ɗauki tabarma ta shimfiɗa a waje ta zauna tana sauraron Garkuwa FM. Tana haka sai ga Hajara ta dawo, ta doso inda take. Mama, yaya Asim ya bar makulli a ɗauko wayarsa a mota ya bar ta, sai kiransa ake. Kuma Mahmud saurayin da ya zo gurinta idan wasu suka ga wayar za su iya fasa gilashin motar su ɗauka. Amma ya fita da wayarsa sai dai idan ba ɗaya bace ba. Ɗaliba aljihun wandon ya cire ɗazu ko za a samu kullum in dai ya bari, ta faɗa tana tsokalan haƙori da karan darbejiya busasshe. Hajara ta nufi ɗakin mama inda ya sarƙafa wandon ta sama ta lallaɓa ta ji kuɗi mai mugun yawa kamin ta yi arba da makullin. Ga makullin nan bari na ɗauko. Amma mama kin ji aljihun yaya kuɗi cike? Ke da gaske? Mama ta yi sauran tashi ta nufi ɗakin. Hannu ta sa cikin aljihun ta ciro roban da ta saka inda take ajiyar kuɗi. Sannan ta koma wajen gurin tabarma ta zauna sai ga Hajara ta shigo da wayoyi biyu da makullin sannan da kuma apple a hannunta. Aje masa wannan kar ki cinye ki rage min. Ta miƙa mata wayoyin da apple ta juya. A hankalinta yana gurin Muhammad kar ya ce ta bar shi. Ina kika samo tuffa? A motar yaya. Mama ta yi murmushin jin daɗi. O yaro ya yi kuɗi har tuffa ake ci a mota, yanzu haka ya manta da ita da wayoyin nasa da ya bari. Ko da yake abin ba ɗaya ba ne na ga ya fita da wasu. Ta faɗa tana gantsara apple ɗin. Babu ko bismillah balle kuma ta damu da wankewa, haka ta kama shi ta wanke ta suna cewa idan har Hajara ta so ta bata kuɗi ta siyo wani da akwai shi a titi kar ta ƙaro mata ma don wannan ma ta ji daɗin sa. Sau biyu ana kiran wayar Asim sai ta ɗauka ta ce baya kusa. Kaɗan kaɗan ta fara fari alamar sarƙewa tun tana yi a hankali har ya taso mata gadan-gadan ba sauƙi sai faman babbaka ƙirji take. Da ƙyar ta yunƙura ta sha ruwa bata Bata raba gaban firijin ɗin bata soma aman jini babu ƙaƙƙautawa. Tun tana iya gane duniyar ta har ta daina ganin komai sai duhu. Gashi yaran duk ba sa nan, Hajara na gurin fira. Ba ita dawo ba sai 10 har dare. Ganin mama ba ta kan shimfiɗar tabarma da ke wajen ita ta zargi ko ta shiga banɗaki ne. Don hankalinta bai kawo ta kalli gefen da firij ɗin yake ba. Leda turaren da ke hannunta kawai ta aje ta saka ta fita don ta dawo da ƙannenta gida. Maƙota ta shiga ta kira su, ta sako su a gaba tana biye da su har suka iso gida. Sai a lokacin idonta ya kai gurin mama da ke kwance cikin jini, ihu ta sa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rufe ta da sauri tana ihu tana ƙarasa gurin da take. Yan tsiyar suka yi tsiyar su na ɗauke wuta, sai kawai ta ƙwala ma mai bin kiranta. Ɗauko fitila Amina, ɗauko fitila, yi sauri. Da sauri Amina ta ɗauko fitila ta kunna ta, ta nufo wurin da Hajara take. Suna da yawa duka suka saka ihu. Hajara ta shiga girgiza mama tana kiran sunanta amma idonta a kafe tana kallon sama. Da gudu Hajara ta fita ta shiga maƙota tana kuka. Kankace kwabo gidan ya cika da jama'a, kowa ya shiga sai ya fita yana girgiza kai. Wata maƙociyar ce ta fi kusa da su tana hannunta tana kalmar shahada tana rufewa mama idonta. Da taimakon wasu mutane aka dawo da ita ɗaki, maƙotan suka share wurin suka wanke jinin. Amina da Hajara da ƙannensu kam sai kuka suke. Ana cikin haka sai ga ƙannen Asim ya shigo, nan take shi ma ya sa kuka, sai kiran wayar Asim yake baya ɗauka. Unguwa har ta ɗauka wai Asim ya ba da uwarsa, dama suna zargin ba kuɗin arziki ba ne. Tun da direba ya ɗauke shi ya kai shi gurin aljihunsa, suka ci mai kyau suka sha mai kyau da daɗi, sannan suka koma sha'ani. Ba su bar juna ba sai da asuba, shi ma dan za su iya sallah ne. Bayan sun gama Asim ya nufi gurin da ya ajiye wayansa, ya duba don ya san ba su bai saka sa a silent ba. Miss call ɗin da ya tarar ya ɗaga masa hankali sosai daga ƙannensa da lambar mama a ɗaya ɓangaren kuma ga na Hajiya Sadiya da lambar Diya kuma na Nabili, har sai ya rasa wanda zai fara kira. Mai da wayar ya aje don ya san a duniya alhajinsa ya tsani kiran waya ko kuma chat da wani a lokacin da suke tare da juna. Komawa suka kwanta sannan wannan karan baccin gajiya suka yi saboda an kwana ana saɓon Allah. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 11 na safe. Shi ma dan alhajin nasa yana da mitin ne. A da idan Asim ya aikata irin wannan saɓon yana jin ba daɗi. Yanzu kan bai jin komai, har daɗi abin yake masa. Sai da suka yi sallama sannan Alhaji ya sa direba ya mai da shi gida. Bayan ya faɗa masa zai sake aikowa a ɗauke shi za a kai shi gurin wani aminin su da yake Minister of Defense. Asim ya ji daɗi sosai da sallamar ƙwarai Alhaji ya yi masa. Ga kuma wanda ya ce zai haɗa shi da shi ya san shi ma zai samu kuɗi gare shi. Taron da ya tara a ƙofar gidansu na maza ya tashi hankalinsa sosai, dama tun da direba ya sauke shi yake jin babu daɗi. Nuni shi jama'ar gurin suka riƙa yi a sannu a sannu. Suna tsokumin wai shine babban ɗanta, wasu na cewa ya ba da uwarsa yayi kuɗi. Yana shiga cikin gida tare da taron mata gabansa ya sake faɗuwa. Ba ma kamar yadda ya ga 'ya'yan 'yan uwan mahaifiyarsa da mahaifinsa mata a zaune. Tsakar gida wasu har kuka suke, amma ko kaɗan bai kawo ransa mahaifiyarsa ce ba, ya fi alanganta abin da ɗaya daga cikin ƙannensa. Wai lafiya, me ya faru? Ya tambaya muryarsa har da gargada take, don yanzu kan ya fara sarewa. Babu wanda ya amsa mishi cikin mutanen da yake waje, sai dai suka zuba masa ido kamar yau suka fara ganin sa. Hakan ya sa ya nufi ɗakin mama da ke dan bai ga ɗaya daga cikin ƙannensa wajen ba. Hajara, me ya faru? Yana shiga cikin ɗakin ya aika wa Hajara da tambayar, sai kawai ya ji an sauke masa mari har biyu a fuska. A gigice ya kalli wacce ta mare shi ɗin, Mama Inna ce, yayar mahaifiyarsa, wato elder sister ɗin mama. Baka da mutunci Ibrahim, tar da kai tar da halinka. A ce wai tun jiya ka bar gida baka san ka dawo ba, kuma a yi ta kiran wayarka ka ki ɗaga, to burinka ya cika. Daman ko gawarta baka son gani ko? To ba za ka ganta ba. An kai ta gidanta na gaskiya, sai ka je ka yi sharholiyarka, daman ita aka sa wa gaba. Ta ƙarasa da kuka, jiya kamar ana zooming ɗin shi. San ya manta da wayar suna silent, duk da yana da niyyar idan ya fito zai kira duk wanda suka kira shi, don ya ga har da new numbers, amma farin cikin albashin ɗin da Alhaji ya masa ya ɗauke masa hankali. Zuciyarsa na nuna masa a take idonsa ya cika da hawaye, mutanen da kukansu ma aiki ne. Kar dai a ce min mama ce, ya faɗa cikin kwa yana kallon gadon da aka ware. Ita ce jiya yardar Allah ya karɓi a barsa. Da sauri ya doshi gurin Hajara da ta amsa masa da kuka, ya duka ya riƙe hijabinta. Me ya same ta Hajara? Me ya faru? Faɗa min. Cikin kuka Hajara ta shiga yi masa bayani. Ni ma ban san abin da ya faru ba, ni dai kawai ina wajen fira da Muhammad. Bayan ya tafi na shigo gida sai na samu babu kowa. Na je maƙota ka kira su muka dawo gida, sai kawai na hango ta can gefen firiji kwance, idonta a kashe tana aman jini. Ko da na kira maƙota kowa sai ya ce babu ita.
Maman Haruna ce ta rufe mata ido. Na yi ta kiran wayarka baka ɗauka ba, kuma na ɗauka wayarta na kira ka baka ɗaga ba. Na kira su Mama Inno da Kawu Ahmad na faɗa musu, duk suka zo aka kira wani likita maƙocinsu. Ya duba ta ya ce ta rasu, da safe kuma aka yi ta kiran ka baka ɗauka ba, har aka mata sutura aka kai ta. Faɗuwa ya zaune ya dafe kansa, wasu irin hawaye masu zafi suka soma zubo masa. Ta yaya za a ce mahaifiyarsa ta rasu? Da ya ga ya bar ta kawai ya je ya dawo. Sam bai kawo zuciyarsa zancen apple ɗin nan ba. Kuka ya dinga rerawa a gidan har sai da ya tashi kukan kowa a gidan. Wani irin abu yake ji na baƙin ciki a zuciyarsa. Bai taɓa jin ɗacin da dafin mutuwa ba kamar wannan lokacin. Daman ko da ya tashi bai san mahaifiyarsa ba. Don haka bai san zafin bai san mahaifinsa ba, don haka bai san zafin sabo ba sai a wannan lokacin. Haka ya dinga rera kuka kamar mace, abin har babu kyan gani. Tun wasu na tsine masa don suna ganin kamar ya ba da mahaifiyarsa ne suka fara tausayinsa. Namra. Duniya juyi juyi yayin da ake kuka mutuwar mama ta ɓangaren Namra murna ce ta cika gida ko ina sai gudu ake ta yi da kiɗan ƙwarya don yau aka saka ma amare lalle wato Maryam da Hindatu. A cikin gidan aka yi sakin lalle ba kamar yadda wasu suke ba a kai wani guri inda ‘yan uwa suke ba. Yanzu ne wasu ‘yan uwan suke zuwa na garuruwa da kuma na cikin sati don jiƙon lalle. Ƙarfe 10 na safe aka sako jiƙon lalle wato sakin lalle kenan. Amma ko da ƙarfe 9 ta yi na safe ta gidan ya cika da jama'a abinka da mai jama'a. Ba daga ɓangaren Abba ba daga Anta Amarya ba da kuma na Hajiya Barau. Har mutanen ƙauye sun iso. 10 daidai 'yan gidan da angwayen suka zo jiƙon lalle yadda aka riƙa faka motoci a bakin gate ɗin gidan har aka rasa gurin da aka ajiye wasu. Mutane sai mamakin ganin Namra suke a idonta suna kallon ta lalace ta yi baƙi, ita ko tana ganin har ta ɗan yi ƙiba a zaman nan na kwana 2 da ta yi a gida. Duk abubuwan da aka raba a gurin sakin lalle daga ɓangaren Abba ne aka kawo. Wata wankanin amare misalin 4 na yamma aka yi wankin amare a gidan sama na road gidan Alhaji Salisu yayan Abba. Amma wanda suke ‘yan uwa da ‘yan ƙanne cousin an yi watsin kuɗi kamar ba gobe ba ma kamar Hajiya Barau da ta zage tana watsa kuɗi sai ka rantse da Allah har zuciyarta farin cikin auren take bayan kuwa ta ciki na ciki. An raba abubuwa da dama a gurin bikin bayan an raba abubuwan da al'ada ta tanada al'adar Sokoto wato raba kayan mata hakin maye a gurin awankin amarya sannan aka ɗora su sakin lalle da salati da tsinke da ƙwarya da sauran kayayyakin aikin mata da bisani aka biyo da kayan ciye-ciye da na tanɗe-tanɗe. Dama can tun kamin ka shigo gate sai an miƙa maka ledar take away drink kuwa sai wanda ranka yake so zaka ɗauka bayan wanda zaka tarar a muhallin da zaka zauna tare da kayan tanɗe-tanɗe. Asim haka ya koma kamar mara lafiya, sallah ma da ƙyar yake yunƙurawa ya tashi yayi. Ya rufe wayoyinsa gaba ɗaya mutane sai gaisawa suke masa. Bayan isha mutane suka fara lafawa. Ya koma cikin motarsa ya zauna sannan ya kunna wayarsa. Yana haska cikin motar sai apple ɗin ya nema ya rasa sai a lokacin ya tuno da wayoyinsa da suke cikin motar. Da sauri ya fita motar wayarsa na ringin. Hajiya Sadiya ce take kiransa sai ya koma can gefe inda babu mutane ya nutsu ya amsa. Asim ina ta kiran ka tun jiya baka ɗaga ba, ɗazun kuma na kira wayarka a kashe. Bana kusa ne ya amsa mata cikin rashin jin daɗin rai don zuciyarsa sak yanzu zargin ta yake. Ina apple ɗin da kace zaka bawa matarka? Wata ka bawa ne ko me ya faru? Ni an kira ni sai faɗa suke min wai an ba su tsohuwa. Ni kuma na san ba wannan maganar muka yi da kai ba, me ya faru ne? Apple ɗin faɗuwa ya a hanya? Ina da niyyar kiran ki na faɗa miki, maybe wata tsinta ta ci. Amma Asim sai da na yi tunana ta maka kar a samu matsala. Yanzu gashi wata banzar tsohuwa ta yi ta samu garin yaya ma ka jefar da shi. Ko dai baka son kuɗin ne wai? Ina so mana. Ai yanzu akwai wani ko? Eh amma sai na je na faɗa musu sai su ban wani. Yaushe za ka zo? Nan da kwana 2. Zan je na karɓo maka amma dan Allah kar ka min sakarci irin wancan. Ba za a samu matsala ba wannan karon sai kin fi kowa farin ciki haka nake so. Ta katse kiran shi ko ya cije baki yana kallon wayar cike da bakin ciki. Ina son tambayar ƙanwarsa yadda aka yi apple ɗin ya fito daga motarsa har mama ta ci yana tsoron kar ta zargi wani abu. Kun samu sa'ar jinin uwata wallahi kin yi nadamar sanya da kika yi a rayuwarki. Sai na ɗanɗana miki wannan bakin cikin. Ya wulla wayar iya ƙarfinsa yana huci. Tare da ƙannensa biyu suka iso gidan kuma mahaifiyarsa tana ganin irin halin da yake suka ɗauke shi zuwa asibiti. Emergency suka wuce da shi layin 'yan haɗari aka ware masa ɗaki daban likitoci suka hau duba shi. Sai ihu yake kamar wanda bai san inda yake ba. Bayan sun ɗan yi bincike aka turo shi zuwa gurin hoto. Bayan an masa hoton suka sake dawowa da shi ɗakin suka masa allurar bacci amma kamar an ƙara masa zafin ciwo yake ji gaba ɗaya ya fita hayyacinsa sai ihu yake. A take suka sake rubuta masa wani hoto aka je aka ɗauka. Lokacin da aka fito da hoton sai likita ya kira Hajiya suka nufi wani ɗakin da ita. Sai ya ƙalla hotunan a jikin kwamfuta yana nuna mata dan ɗanki Ya taɓa yin haɗari? Gaskiya bai taɓa, amma ban sani ba ko bai faɗa min ba. Gaskiya ƙashinsa na baya na karye, kuma na cinyarsa ma ya karye. Sannan kamin ya ƙarasa ta miƙe tsaye da sauri har kujerar da take zaune saman ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin hakan ya sa likitan dakatar da bayanin dan ya ga alamun za ta fara sa masa kuka. Shi kansa ya san bai kamata a yi mata wannan bayanin ba ganin tana mace, amma babu yadda ya iya tunda babu wani namiji babba da ya yi kusa da mahaifiyarsa. Da sauri ta juya ta fice daga ofis ɗin tana kiran wayar Abba dan babu wanda ya san an kai Uzair asibiti dan ba su faɗa ba, tunda tun bayan da Yasmin ta ɗago gida ba a damu da ta san dalili ba. Tana ganin kamar yayi haka ne saboda ta janye ƙudurinta. Hilal, me ya sami ‘yarka haka ne, Doctor? Dr. Zahra ta tambaya cike da mamakin irin ƙunar da Ulfa ta yi. Hannayensa ya zuba aljihu yana sauke ajiyar zuciya. Ita kan Tima tuni ta kusa cikin ɗakin tana hawaye kamar gaske. Faɗa suka yi da ‘yar uwarta shine wai ta watsa mata ruwan miyar da ke kan wuta. Amma gaskiya ya kamata ka sa ido sosai akan yaranka Uzair. Irin wannan abin yana sa kisan kai fa. Ƙaddarori ne kawai Allah ya kawo abu. Allah ya tsare gaba. Ina uwar gida har yanzu bata haihu ba? Har yanzu fa. To Allah ya ƙara lafiya, amin. Tunda suka jero suke magana ba su rabu ba sai da ta kawo kusa da famasi, sannan ta ɗauki wata hanyar, shi kuma ya ciro wayar sai kira Hajiya ya faɗa mata. Ita Rashida text kawai ya aika mata, sai kuma ya kama hanyar gida don yi ma Iza hukunci. Sai da ya kama hanyar gida sannan ya kira Kulsum ya faɗa mata halin da ake ciki don ya san za ta tashi hankalinta sosai. Bugu ɗaya ta ɗauka. Kana ina ne? Ina hanyar gida, na kai ta asibiti da sauƙi. Na je gida ban samu kowa ba sai Iza tana kuka. Sai ta biyo ni gani cikin asibitin ma. Oh Kulsum, me yasa baki rage wa kanki ne? Ba ke kaɗai bace fa a yanzu. Da izinin wa kika fita? Yanzu da wannan toyalan cikin ya kamata ki direba? Na fif na hau, ajiyar zuciya ya sauke. To ga nan juyowa. Ya kasa kiran ya juya koma hanyar asibitin. Yana isa asibitin sa hajiyarsa na isa tare da Mama Ladi, ƙanwar mahaifiyarsa, da ƙannensa guda biyu. Jerawa yake suna tafiya yana yi ma Hajiya bayanin yadda abin ya faru. Kulsum na hango shi tafiya tare da Hajiya ta ji babu daɗi, musamman dan tana tare da Izza, ta san dole Hajiya ta yi magana, wataƙila ma ita ce ta haddasa wannan husuma. Duk sai ta rasa yadda za ta yi, ga tuyar cikin ta ya mata tsaye kamar wacce za ta haihu yanzu. Hajiya, ina wuni? Lafiya ƙalau, ta amsa gaisuwar Kulsum da ta yi mata, ta wuce bata bi ta kanta ba. Liyar ne ya tsaya wurin matarsa. Me ya hana ki shiga? Ban san ɗakin da aka kai ta ba. To mu je. A'a, sai Hajiya ta fito, kar ta ganni da Izza. Ce min ta yi wai tana tsoron kar ka da ke ta. A'a, ba duka kaɗai ba, karya ta ma zan yi. Ba dai ke har kin kai ki ɗauki ruwan zafi ki watsa wa ‘'yar uwarki ba. Sai kawai Izza ta sa kuka ta kama hijabin Kulsum ta riƙe gangan tana kuka. Hilal bai bi ta kanta bai nufi shahin da zai sada shi da ɗakin Ulfa. Kulsum ta rufa masa baya tana faɗin. Izza ta yi shiru ba ta bari ya dake ta ba. Ko da suka shiga, Hajiya na kusa da Ulfa da ke bacci tana duba ƙonuwar da ke cike ta cike da tausayi. Can jikin ƙofa Kulsum ta tsaya tana kallon Ulfa. Izza ma riƙe da hijabinta har lokacin tana kuka. Hajiya ta ɗago ta kalli Izza cikin tausayi da ɓacin rai ta ce, amma Izza, baki da zuciyar ƙwarai. Ko ki ɗauki ruwan zafi ki watsa wa ƴarki haka, wallahi ba ni ce ba, wallahi Mama Tima ce, ta faɗa cikin kuka. Tima ta daka mata tsawa tana zare mata ido alamar in kika faɗa sai na ci ubanki. Ke karki min ƙarya, munafukar yarinya fitsararriya. Wallahi ba ni bace, ke kika kira ni kika ce na zo na kicin na duba Ulfa ta ƙone. Hajiya ta kalli Tima ta kalli Izza, ƙoƙarin ɗaukar magana take sai kawai ta jiyo kukan Tima wai Izza ta mata ƙazafi. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba, ma kira kawai munafuka. Izza yake cewa haka sai ka ce wata babbar mace, to wai kina aikin me haka ya faru? Cewar Hajiya tana sake baki, ta soma bayani tana kuka da kallon Hilal ko zai kare ta ɗin nan. Ina cikin kicin ina girki, na ƙare tuwo sai na ce bari na ɗora miya. Sai na ce ta daka min daddawa, ita kuma Ulfa ta gyara min tafarnuwa. Ni ban san gardamar me suke ba, sai kawai na ji an taɓa tukunyar miyar da ƙarfi sai ihun Ulfa na ji, ina jiwa na ga ta juye mata miyar. Izza ta tume ta dare ta sake tumewa ta dare tana kuka da jan hijabin Kulsum tana faɗin ba ita bace, amma babu wanda ya kula ta. Hilal in ban da haraba ba abin da yake mata, yana cike da haushinta sosai. Allah kaɗai ya san irin hukuncin da zai mata idan suka koma gida. Sai kawai ta saki Kulsum ta ruga gurin Hajiya tana kuka. Wallahi ba ni bace Hajiya. Hilal, ka saurare ta mana. Kulsum ta faɗa cike da tausayin kukan da Izza take yi. Hilal ya girgiza mata kai. Ba wani saurarta da za a mata, aikin san halinta. Izza har da faɗuwa take a gurin, ta tashi ta kama gyalen Hajiya ta riƙe gam. Ba za ki rufe wa mutane baki ba, wallahi zan nake ki yanzun nan. Ba sai mun je gida ba. Lil ya faɗa cikin fushi yana mai jin kamar ya kama ta ya ɓalla ta gida biyu. Ihunta ne ya tashi Ulfa, dama can ba wani dogon bacci ta yi ba saboda zafin wuta, ko an mata allura ba zai bari ta yi bacci ba. Wayyo Allah momi, Hajiya ya kai ni inda momi ko Anti Kulsum ko inda Hajiya, bana son gurin Mama Tima. Ta watsa min wuta. Wayyo zafi daɗi zafi, Mama Tima ta ƙona ni, Anti Kulsum, momi, Hajiya.
Su ne kawai sumbatan da take tana murza jikinta. Sai da Hilal ya riƙe mata hannu suna haka, sai ga Rashida ta shigo hankalinta a tashi tana kallon Tima, hawaye suka fara zubo mata. Ɗaya bayan ɗaya zaki bi su ki kashe? Na sani Tima kaɗan daga halinki ne, amma ki sani kin ci amana, kuma ke ma amana sai ta ci ki. Sai kuma ta jiyo gurin Kulsum tana kuka, ita ma Kulsum ɗin kuka take. Hajiya ma haka, balle Tima da ke ƙoƙarin kare kanta. Ƙannen Hilal ma babu wanda baya hawaye. Kin ci amana ta, sai na ce miki ki riƙe min yarana amma kika ƙi. Yanzu gashi abin da ya faru, bani da kowa a duniyar nan sai su, su ne farin ciki na. Jakar da ke hannun ta saki ta nufi gurin ƴarta da ke sumbatu. Maganganun ɗazu kawai take maimaita. Rashida da gadon ta riƙe tana kuka. Rashida gadon ta riƙe tana kuka, laifina ne, ni ce ban riƙe mutuncin aurena ba. Ni na kasa zama da ku, ni na cuce ku Ulfa, laifina ne kuma na ci amanar matar da kike riƙon ku tsakani da Allah. Izza ta yi gunta da kuka. Momi wallahi ba ni bace, Dadi ya ce sai ya raba ni gida biyu, wallahi ba ni bace. Ba zan ɗauka ba. Wannan ba ta kwanta jinya ba. Ka kama wannan ka karya min ba, ka saurare ta Hilal, wallahi ba ita bace, kar ka ɗauki alhakin yarinyar nan Hilal. Cikin kuka Rashida take magana gwanin ban tausayi, Hajiya ta share hawayen tana kallon Izza. Me ya faru faɗa? Ras Izza ta zana musu abin da ya faru, duk wani tsoro na Tima yau baya tare da ita tunda ta ji zancen Hilal ya ce zai raba ta biyu. Duk suka cika da mamaki, sai kawai Tima ta ƙara rushewa da kuka. Hajiya ta girgiza kai tana faɗin, amma Fatima kin ban mamaki. Ke da ake yaban ki sallah zaki ki alwala? Hilal yayi saurin ɗaga mata hannu. Hajiya dan Allah kar a yi maganar nan, a nan asibiti muke. Kullum sai a ce ni ne family na cikin matsala. Kai dalla gafara can. Kai har yanzu baka san ciwon kanka ba akan ƴaƴanka. Kowace mace ka aura da irin azabar da take yi wa ƴaƴanka. Kulsum ta kashe Rabi, wannan kuma tana ƙoƙarin kashe Ulfa. Wannan wace irin masifa ce? Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.